Da mu'amalolinmu da ma'aikatanmu da ko'ina ne, mu yi mu'amala mai kyau. Kar mu dinga riƙe laifi a zuciyarmu, an yi an yafe kawai ya shige. Allah ka ba mu haka dan albarkan manzon Allah. Wannan shine halin Annabi, kuma shi abin da ya koyar da sahabbai kenan, mu ko muke koya daga gare su, shine koyi da Annabi Muhammad. Mun san ba za mu iya duka ba, amma mu kwatanta a rage fushi. Wani ba zai iya daina fushi ba. Annabi baya fushi, Annabi baya faɗa, Annabi baya raddi. Ko an zagi Annabi baya damuwa, barwa Allah yake. To kai ba za ka iya haka ba, to ka rage. Abin kunya kai ta ihu an taɓa ka, kai wane ne? Ka dubi manzon Allah. To wannan ɗabi'a, 'yan uwa, shine abin da ya kamata ko ya wajaba mu tsaya mu dinga koyi da shi. Duk mugayen halaye na shaiɗan mu bassu, mu yi ƙoƙari mu koyi da halayen Annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk yake son tsira da samun alkhairu da farran ciki a wannan rayuwar ƙanƙanuwar, kwana nawa ne? To a cikin wannan rayuwar kana son ka samu farin ciki kafin ka mutu, kana son ka samu alkhairi kafin ka bar duniya, kana so ka samu yardar Allah, ka samu kuma najahi a cikin duk harkokinka. In an je lahira can ka samu hakan, kuma ka ƙara samun yardar Allah, ka ji ka cikin rahama, ka ganka dab da shugaban halitta Annabi Muhammad. Wallahi sai mun bar halayen shaiɗan, mun ɗauki ɗabi'o'in Annabi gwargwadon yadda za mu iya. Mu kwana lafiya, mu tashi lafiya, babu komai. Mugun halaye duk a ba su don albarka Annabi. Allah ya mana haka. Amma huɗuba ta biyu magana ce akan mu dinga yin addu'a kamar yadda Allah ya umarce mu, kuma mu yi addu'a, kuma yi mana alkawarin in mun yi zai amsa mana. To mu yi yaƙini da tabbas cewa duk abin da ya dame mu, da abin da muke nema, da abin da muke tsoro, mu roƙi Allah, mu yi munajati da Allah, kuma Allah zai mana abin dan shi ya alkawari. Mu kiyaye dokokin addu'a, kuma mu koyi da shugaban masu addu'a ko shugaban addu'ar, shine Annabi alaihi salatu wassalam. Sai mu roƙi Allah, mu yi asiri da Allah, mu gana da Allah da ambaton sunayensa tsarkaka, mu gana da Allah da ambaton ainihin salati ga shugabanmu Annabinmu Muhammad. Muna munajati da Allah da karanta littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Sannan muna masu tawassuli da daraja da albarkatu na Annabi Muhammadu sallallahu. Idan muka tsaya a haka, ko me muke jin tsoro Allah zai kiyaye mu. Kar mu zauna mu ta surutu, dandali dandali surutu, kace an ce, hayaniya, zanga-zanga, duka ba sa magani. Da suna yi da sun yi an gani. Babu abin da yake maganin bala'i sai addu'a, kuma da tsayawa a bisa koyarwar Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama da nosawar Allah. Shi Allah so yake a roƙe shi. Mun ji manzo ma ya ce Allah yana fushi da wanda baya roƙonsa. Hadisi ne manzon Allah ya faɗa, kuma aya Allah ta tabbata cewa Allah ya ce waɗannan da suke girman kai suke ƙin addu'a su roƙe ni, to da sannu zan shigar da su jahannama suna ƙasƙantattu. Jahannama kuma ba sai fa an je lahira ba, jahannama a duniya da jahannama, wahala ma da talauci jahannama ne, ɓacin rai da tsoro da ake ciki jahannama ne. Don Allah ba mu roƙe shi ba, mun zauna muna surutu, kullum ana cikin firgici, kullum ana cikin yunwa, kullum ana cikin tsada, kullum kaza, kullum kaza. Ina muka bar Allah? Ina Annabi Muhammad mai baiwa, sarkin baiwa? To mu tsaya yan uwa, mu kama Allah, mu roƙi Allah, mu ƙyale duk surutu da hayaniya. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana abin da muke so, kuma ya tsare mu daga barin abin da muke ƙi. Mun ji Annabi ya gaya mana cewa mumini makaminsa addu'a. Idan kafiri yana da bindiga da takobi da masu da bom bom bom, Mu ba mu da wannan, amma abin da muke da shi ya fi wannan ƙarfi, shine roƙon Allah. Saboda haka kowa ya shagala da roƙon Allah. Halin da muke ciki a Najeriya na wahala, Allah ya sani, ba wai bai sani ba ne. To mu roƙe shi ya kawar man, ko da akwai wasu sabubban da suke ganin sai sun wahalar da bayi. To shi kuma Allah yana da alƙawarin sai ya hutar da mu. Mu koma wajen neman hutarwar Allah, mu roƙe shi mana. Mu kama ƙafa da shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu wanda ya yi alkawari ana ambatansa, ana kama kafa da shi saboda soyayya da take tsakaninsu da shi, an gama. Muna roƙon Allah ya kawo mana da damuwa na matsalar tsaro, ya kawo mana da damuwa na tsadar abubuwa, ya kawo mana da talauci, ya kawo mana da ƙarancin abinci. Allah ya zo da albarkatu ta ƙasa da sama ya baibaye mu albarkacin manzon Allah. Muna roƙon Allah ya turmuza hancin maƙiyan mutanen Najeriya, musamman mu 'yan arewa, maƙiyanmu Allah ka turmuza hancinsu. Allah ka jiƙa mu da faralarka don albarkacin annabinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk damuwanmu Allah ya kawar da ita don albarkacin manzo. Wannan kawai shine. Kuma mun faɗi cewa kowa ya lizimta ko a jam'i ko ɗaya, in dai mutum ya sallah gurbin sallah, a karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una 11 da niyyar Najeriya, halin da muke ciki Allah ka kawo mana da shi. Wani tsada kaza, wani rashin kaza, mu gaya wa Allah duk akwai a gurinsa ya ba mu. Saboda siffar da Allah ya yi mana shaida da ita mu muminai mutanen Annabi Muhammad. Allah da ya ce mu ne da iza asabarhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To idan Allah ya yi mana shaida da haka muka ƙi amfani da abin da Allah ya mana shaida da shi, to ina za mu je mu samu Allah? Sai mu dawo mu tsaya. Kowa ya sani dai, ba sai an faɗi me ake ciki ba. Musibar da muke ciki a Najeriya, to Allah abin da kai mana shaida ka umarce mu mu faɗa shi yanzu muke ta faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawar mana da bala'i. Allah ya kawar mana da annoba. Allah ya kawar mana da rashin abinci da wai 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 da ake ciki. Idan ka ji a rediyo ana faɗin kwanon shinkafa kaza, kwanon dawa kaza, buhu kaza, sai ka ɗauka ko mafarki kake ne. Mu ma 'yan yara kenan, ina ga dattijanmu manya da suka san jiya da shekaran jiya. To Allah ka kawar da wannan bala'i. Muna roƙon Allah ya ƙara annabi daraja. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah lakum.